Top of the morning to everyone. Welcome to
A kowace ranar Juma'a, Molebahang Rampu da Malod Mafene, waɗanda 'yan fafutuka ne, kan gabatar da shiri na gidan rediyo a garin Maseru na ƙasar Lesotho. Sukan baiwa mutane dama su yi tsokaci kan cutar nan ta AIDS ko kuma SIDA, abinda ba saba gani a ƙasar ba.
Basically, guys, what can we do to
Radio
Rediyo wani dandali ne mai kyau musamman kan maganar kyama da yadda mutane ba sa so su fito su yi magana kan AIDS ko SIDA. Rediyo kan taimaka wajen baiwa mutane damar magana ba tare da an gane su ba.
It guarantees your anonymity.
Mutanen da ke ɗauke da cutar AIDS ko SIDA a ƙasar Lesotho kan yi fargabar bayyana matsayinsu saboda gudun kyama ko rariya da za a nuna musu. To amma ƙungiyar nan da ke fafutuka kan wannan cuta ta Youth for Peace tana ƙoƙarin wayar da kan mutane kan cutar ta AIDS ko SIDA. To baya ga shirin rediyo da suke gabatarwa, waɗannan matasa sun faɗar fafutukarsu zuwa jami'ar Lesotho.
Youth for Peace basically is a platform.
Ƙungiyarmu ta Youth for Peace dandali ne da matasa za su haɗu waje guda don tunkarar ƙalubalen da ke gabansu. Guda daga cikinsu irin abubuwan kuwa shine AIDS ko SIDA. Shin ko kun san cewar yanzu mu ne na biyu kuwa?
Called HIV AIDS. Do you guys know that we are number two?
Ta hanyar ɗaukar wannan alkawari mukan ce ku taho ku ɗau naku domin ku kasance cikin waɗanda za su yi yaƙi da nuna ƙyama ga masu AIDS ko SIDA a Lesotho. Ta haka za a fi samun mutane da za su amince da matsayinsu, su nemi magani, su taimaka sauran jama'a.
Contributing members of society, yeah.
Wannan kamfe ɗin da waɗannan matasa ke yi dai bai tsaya a biranen Lesotho kaɗai ba. Lamarin ya game yankunan karkara, domin yanzu haka akwai matasa 200 daga karkara ɗin da ke cikin wannan aiki. Akan kira matasan ta waya domin ba su dama su ba da shawarwari kan yadda za a magance kyama da ake nuna wa masu cutar AIDS ko kuma SIDA.
Ho ya ditsing tsa batjha hobaneng hobane
Akan dai ba irin waɗannan matasa shawara ta su je cibiyoyin matasa, domin can ne za su samu dukkanin irin bayanan da suke nema.
We chose the option of using the IVR
Mun zaɓi tsarin naɗar muryar mutane don mun fahimci cewar ba kowa ne ke samun damar shiga shafukan sada zumunta a Lesotho ba.
Everybody have access to social media.
Wannan kamfe ɗin mai suna Take the Pledge dai yana son sauya tunanin jama'a domin taimakar mutane irin su Tlakasa Mukele, wanda ke ɗauke da cutar AIDS. A baya dai bai amince yana ɗauke da wannan cuta ba, to amma yanzu ya amince har ma ya fara shan magani. Mutane da dama, ciki kuwa har da 'yan cocin su da wanda yake ƙwallon ƙafa da su, sun dukufa wajen tallafa masa.
I felt dirty, you see, because people
Na kasance kamar mai ɗauke da wata ƙazanta saboda yadda mutane ke kyamar masu AIDS ko SIDA. An nuna min wariya saboda mutane na tunanin tunda ina ɗauke da cutar, to kila na yi wani abu ne mummuna.
Anything with me.
As much as Take the Pledge.
Wannan shirin namu na Take the Pledge na mai da hankali wajen yin magana da matasa da nufin wayar musu da kai don su fahimci cewar nuna kyama ba abu ne mai kyau ba.
Should understand that discrimination is not good.